Butan tsoho ba ki taɓa shi, saboda sani in dai hannun mijinta ne, ba ka taɓa butan iyayenmu, saboda sanin darajar aure. Sai su shekara guda cur ba su fita, saboda sanin darajar aure. Dan zatin Allah ba su gama lafiya ba. Duniya ta rikice a lokacin su irin haka. To mu yanzu sai ka da zaka ce miji, kai na manta ban gaya maka ba. Kuma Allah ya ce har ka je ka dawo cikin jahannama kake, sannan kuma fushi na tabbata gare ka. To sai mata suna cewa, to me fushin Allah? Barin saban, rashin barin saban Allah shine fushin Allah ya tabbata gare ka. Wannan shine alamar. Na yau madadin ka tashi ka aikata alkhairi, sai a sharri ka aikata, to lalle fushin Allah ne ke ta aiki kanka, yana ta nisanta ka da shi. Shine saboda wani zai ji an ce Allah na tsine maka, sai ya ce to me tsinuwar? Tsinuwar kenan a hana ki tausayi, ya hana ki ba da taimako, ya hana ki faɗar gaskiya, ki wulaƙanta sallah, ki wulaƙanta na gaba gare ki, na ƙasa da ke ki tauye shi. Tunda annabi ya ce babu tare da shi. Wane ne ya ce? Wanda bai san girman na gaban shi ba, da kuma wanda bai tausaya mana ƙasa da shi. Wannan duk halinmu ne, kuma duk tsinuwar Allah shi ne ke jawo hakan gabawa. Allah ya sa an fahimta.